So mama ta yi calling attention ina cewa tana ganin an samu fa matsala a WhatsApp ɗinta. Ta je ta yi wani danne-danne, tana ganin wajen danne-dannen da ta yi ta canja wannan kalmar status da yake cikin wayanta ya koma zuwa update. As a tech sis that I am, sai na ce ta kawo wayan in duba mata. Da ta kawo na duba, na ɗan yi bincike-bincike na, sai Allah ya sa ban gane me ya faru ba. Sai nake ce tunda kina iya sa status a gani, ina ga bai kamata ki damu ba. Sai ce, "Eh, amma me yasa kalmar nan na status ya canja zuwa update?" Ni kuma gaba ɗaya abin bai taho min cewa irin ko maybe application ɗin wayanta ya yi updating bane or something. Sai kawai na ce mata tunda kina iya sa status a gani, kar ki damu da wannan. Kuma few days before that na ga Mark ya yi post a Facebook yake cewa an ɗan samu wasu additional update a cikin WhatsApp. Amma Allah bai sa na karanta wannan post ɗin nashi da kyau ba, kawai dai na ɗan yi picking some words ne, na ce dai a hankali a hankali WhatsApp yana son ya ɗan koyi Telegram. Yau sai na yi deciding in yi updating applications ɗin wayana. Boom! The first thing da na yi noticing a na WhatsApp shine ni ma nawa ya canja daga status zuwa update. Daga nan ne sai mama ta faɗo kaina. Nan take na je WhatsApp na gaya mata, ashe wayanta ne ya yi updating kanshi, ko in ce applications ɗin wayanta suka yi updating kansu. Shine har ta samu wannan changes ɗin da ta gani. To yanzu fa ga sabon update, 'yan kasuwa me za ku yi da shi? Sabida wannan gaskiya ina ganin zai taimaka ma 'yan kasuwa sosai sosai. Kuna gani dai yana da features da yawa, kuma yana da filters da yawa. Za ka iya ma joining channels daga wani country, ba just country ɗinka Nigeria ba. Za ka iya yin abubuwa da dama a ciki. Kuna ganin har da followers ake da shi a cikin wannan update ɗin. So a ganina gaskiya zai taimaka ma 'yan kasuwa sosai sosai. Amma kuma at this point I feel za mu dinga zuwa wajen mama ne muna neman update because I feel so outdated right now.